علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر، وفجرنا الأرض عيونا، فالتقى الماء على أمر قد قدر، وحملناه على ذات ألواح ودسر، تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر، تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم، كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر، نعمة من عندنا، كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu gabatar da bayani kashi na biyu akan aya ta 162, aya ta 160 zuwa aya ta 162 na Suratun Nisa'i, insha Allah ta'ala. Waɗannan ayoyi guda uku suna karantar da mu cewa ƙoƙarin halatta haram yana jawo musiba ga mai yinsa. قال الله سبحانه وتعالى: فبظلم من الذين
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Martaba ta uku, kaga Allah ya haramta wasu nau'ukan abinci ga Banu Isra'il. Me dalilin haramtawa? Zalika jazainahum bi baghihim. Allah ya saka musu ne saboda fanɗarewar da suke ma Allah, sai Allah ya haramta wasu nau'ukan abinci a kansu. Martaba ta uku shine Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Isa alaihi salam. Lokacin da Annabi Isa ya zo, zuwan Annabi Isa ga Banu Isra'il rahama ce gare su daga Allah, domin Annabi Isa alaihi salam da ya taho ya sassauta wannan tsananin da Allah ya musu game da haramcin wasu nau'ukan abinci. Walaisa kulluhu takfifan alaihim, ba wai an ɗauke duka wannan tsanantawan da aka yi musu ba, amma an sassauta. Wannan ma Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani a Suratul Baqara aya ta 50: wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Zuwan Annabi Isa alaihi salam rahama ne ga Banu Isra'il, saboda abin da yake faɗa musu Allah ya ba da labari cikin Alkur'ani a Suratu Ali Imran: musaddiqan lima bayna yadayya, ni ina mai gaskanta littafin da ya zo gabanin zuwa na, min at-taurati, wato littafin at-taura, na zo in gaskanta shi ne ba in karyata littafin at-taura ba. Wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, kuma abin da yasa na zo ne saboda in halatta muku sashin abin da aka haramta muku, ba duka ba. Kaga Annabi Isa alaihi salam da ya zo sai ya zama sassauci ga Banu Isra'il. Allah zai rage musu nauyin hukuncin da aka musu dangane da abinci. Wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, sannan na zo muku da hujja, ba wai da'awar baki ba, na zo muku da hujja akan cewa ni daga wajen Allah ne mahaliccinku, fattaqullaha wa ati'un, don haka ku kiyaye Allah, ku yi min biyayya. Amma Alqur'ani bai mana bayani wane nau'in abinci ne Annabi Isa alaihi salam ya halatta ma Banu Isra'il daga cikin nau'ukan da Allah ya haramta musu ba. Wannan ba bayaninsa a cikin Alqur'ani. In ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallal na 16, shafi na 43, yana cewa kad akhbara Allah fil Qur'an anna Isa qala lahu, daga cikin abin da Annabi Isa ya gaya musu, wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Wannan ya nuna cewar abubuwan da Allah ya haramta musu suna da tsanani, wato a zamanin da abin ya tsananta, zuwan Annabi Isa rahama ce daga Allah zuwa gare su, bari a sassauta musu. Fa'ulima annahu ahallal ba'da dunal jami'. Don haka Shekul Islam ya ce wannan yana nuna mana cewa ba duka abin da Allah ya haramta wa Banu Isra'il ne Annabi Isa ya halatta musu ba, sashi ne. Shi yasa ya ce ba'd allazi hurrima alaikum la kulluhu, fallahu aqabahum bizalika. Kaga kenan duk da dai Annabi Isa ya taho, har yanzu dai fushin Allah yana nan akan su, don haka yasa ba a ɗauke musu haramcin wannan abincin gaba ɗaya ba. Domin abin da yasa Allah ya haramta musu cin wannan abinci saboda sun taka dokokin shi. Inda a ce sun gyara halayensu, babu shakka zuwan Annabi Isa alaihi salam da zai ɗauke duka abubuwan da Allah ya haramta musu. To amma ba su gyara ba, saboda haka sashi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke na abubuwan da aka haramta musu. Wannan shi yake bambanta haramcin da Allah ya yi ma Banu Isra'il na wani abinci da kuma mu musulmai haramcin da Allah ya yi mana. Akwai bambanci, yana da kyau mu gane.
Kaga Banu Isra'il, Allah ya gaya mana asali kullu ta'ami kana hillal li bani Isra'il, komai halal ne. Amma abin da yasa Allah ya haramta musu abubuwa, zalika jazainahum bi baghihim, wato sakayya ce ta Allah, Allah ya hana su cin wasu abubuwa saboda ukuba a gare su. Amma mu musulmai ba haka ba ne. Idan Allah ya hana mu cin wani abu, ba ukuba ba ne gare mu, rahama ce a gare mu. Allah ya sa mun gane. Don haka akwai bambanci tsakanin haramcin abincin Bayahude da haramcin abincin musulmi. Akwai bambanci, akwai hikimar Allah tattare da wannan. Don haka yasa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi mutane 70 daga cikin Banu Isra'ila suka tafi dutsen Tur saboda su nemi gafaran Allah. Lokacin da suka je, waɗannan Banu Isra'ila dattawa fa sai da aka zaɓa waɗanda za a je a nemi gafaran Allah tare da su, sai da aka zaɓa. Amma ana zuwa da suka ji magana ta Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce ba za mu yi imani da kai ba Musa, sai mun ga Allah jaharatan. Allah ya kama su da tsawa lokacin da suka faɗi suka mutu. Shine Annabi Musa yake addu'a. Wannan daga cikin addu'o'in Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani. Addu'ar da Annabi Musa alaihi salam ya yi a wannan lokaci, wato yana roƙon Allah wato rahama ga Banu Isra'il mabiyansa ɗin nan da gafaran Allah da sauransu. Sai Allah ya yi sharaɗi ga Annabi Musa kafin ya karɓi wato addinin wani daga cikin mabiyansa, akwai sharaɗi. Wannan duka yana cikin Suratul A'raf daga aya ta 155 zuwa aya ta 157. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أفتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Ya yi addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta musu abin da suka aikata a wannan lokaci na neman su ga Allah. Bai ƙara addu'an ba, ya ce waktub lana fi hazihi dunya hasanatan.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'ar Annabi Musa, amma akwai sharaɗi. Annabi Musa yana ta addu'a, ya Allah ka gafarta mana, faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin, waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayka. Annabi Musa yana ta roƙon Allah, Allah ka gafarta mana abin da waɗannan mabiya nawa suka yi, ka yafe mana, ka ba mu mai kyau a duniya da lahira. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa, azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulli shay. Azaba ta nakan samu wanda na ga dama da ita, amma rahamata ta yalwaci komai. Tunda rahamata ta yalwaci komai, fa sa'aktubuha, wannan rahamatawa zan wajabta ta, zan rubuta ta hatta ga Banu Isra'il, amma ba dukansu ba, akwai sharadi. Lillazina yattaquna, masu kiyaye dokan Allah, wa yu'tuna zakata, wallazina hum bi ayatina yu'minun. Sai waɗanda suka yi imani daga cikin Banu Isra'il, kafin nan za su samu wannan alkawarin da na yi na rahamata. Allah yake gaya ma Annabi Musa. Allah yake gaya ma Annabi Musa. Annabi Musa yana roƙon Allah, ka gafarta min da mabiyana. Allah ya ce la, akwai sharadi. Daga cikin sharaɗin gafarta ma Banu Isra'il sai waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad.
Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake sharaɗi ma Annabi Musa alaihi salam kafin wannan addu'a ta ka ta karɓu, in dai banu Isra'ila ne, sai sun yi imani da Annabi Muhammad. Allah ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam, allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Wannan annabin da suka ga sunansa a rubuce a Attaura da Linjila, sai sun bi shi. Annabin nan da ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar, kaga ya samu shaidar Allah. Annabi Muhammad duk abin da ya ce ku yi, to wallahi tunanin dan adam ba a cewa wannan abin ba shi da kyau. Duk abin da manzon Allah ya yi umarni a yi, wallahi alheri ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk abin da manzon Allah ya ce a bari, almunkar, wannan abin ba shi da kyau. Sannan wa yuhillu lahum at-tayyibat, duk abincin da Annabi Muhammad ya ce halal ne, Allah ya ce at-tayyibat, wannan yana da kyau. Amma kaga ba kamar banu Isra'ila ba. Sannan Allah ya ce wa yuharrimu alaihimul khaba'is, duk abincin da manzon Allah ya ce haramun ne, ta wannan alkhabisa ce, wannan abincin wato ba shi da kyau hatta ga hankali na ɗan adam, ba ma a shari'a ba. Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shari'a ce da ta dace da ɗabi'ar ɗan adam. Saboda haka aka samu bambanci tsakanin abincin da aka halatta mana mu musulmai da abincin da aka haramta wa Ahlul kitabi. Na'am, akwai bambanci. Abincin da aka haramta musu ba wai sharaɗi ba ne ya zama abincin ba shi da kyau, a'a, abincin yana da kyau, amma Allah ya haramta musu don me? Saboda horo gare su. Mu kuma abincin da duk Allah ya ce kar mu ci, to wannan abincin ba shi ma da kyau, ba shi ma da kyau, haramun ne. A dalilin haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad ya ciro wata fahimta, yake cewa wannan yana nuna maka al-mu'alajatu bil muharramati qabihatun aqlan wa shar'an. Duk abin da shari'ar musulunci ta ce haramun ne, to ka ɗauke shi ka yi amfani da shi da sunan magani, ka saba ma shari'a, sannan ka saba ma hankali ma na ɗan adam. Ka saba ma shari'a saboda shari'a idan ta yi umarni wajibi ne ka bi. Ka saba ma hankali saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Allah ya ce kar ku ci kaza saboda ƙazanta ne. Ya za a yi ƙazanta a samu alheri a cikin shi? Yaya za a yi a samu alkhairi a cikin ƙazanta? Inda akwai alkhairi, Allah da bai haramta shi ga al'ummar Annabi Muhammad ba. Wannan wato yana daga istinbati na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na 4 shafin 156. Ya'ani in kai la'akari da shari'a ta sashin hadisan manzon Allah, akwai misali hadisin Abu Darda'i yana Sunan Abi Dawud, inna Allah anzala da'a wa dawa'a wa ja'ala li kulli da'in dawa'an. Sai manzon Allah ya ce fatadawau wala tatadawau bil muharrami. Ku nemi magani ya ku bayan Allah, amma duk abin da na ce haram ne ba a magani da shi. Wannan yana gwada cewa idan ka yi amfani da najasa a matsayin magani, to ka saba ma umarnin Annabi Muhammad, saboda manzon Allah ya ce wala tatadawau bil muharrami ko wala tadawau bil muharrami. Sannan ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'akum fima harrama alaikum. Allah bai sa warakar ku a cikin abin da ya haramta muku ba. In ka yi amfani da najasa Da haram ta wajen magani, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce nan ka saba ma nassi na hadisin manzon Allah, sannan kuma ka saba ma hankali ma, ka saba ma hankali baya ga cewar ka saba ma nassi. Wa amma al-aqal, me yasa aka ce ka saba ma hankalinka? Fa huwa anna Allah subhanahu wa ta'ala inna ma harramahu li khubusihi. Domin in ka yarda da Alqur'ani, to ai a cikin Alqur'ani Allah ya gaya mana abincin da ya haramta mana, ya haramta mana ne saboda me? Abincin najasa ne, ba shi da kyau, li khubusihi. Shi yasa aka ce wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Annabi Muhammad yana haramta mana abubuwa marasa kyau. Idan ka yarda da Alkur'ani, don haka dole za ka yarda duk abincin da manzon Allah ya ce haram ne, wannan abincin ba shi da kyau. Idan kuwa ba shi da kyau, ka yarda ba shi da kyau, to don me za ka yi amfani da shi? Idan ka yarda ba shi da kyau, wa inna ma harrama ala hazihi al-aya ma harrama li khubusihi. In ka ji an ce su Bani Isra'il an haramta musu wani abu, akwai bambanci. Ana iya haramta mu Banu Isra'il abu mai kyau, amma me yasa Allah ya faɗa mana Suratul Nisa'i, fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum? Saboda zaluncin su sai muka haramta musu halal, muka haramta musu abu mai kyau, tayyibatin. Amma mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce idan mutum ya ɗauki najasa, ya ɗauki haram, abinda Allah ya haramta yayi magani da shi, to babu shakka ya saba ma shari'a, ya saba ma hankalinsa. Fala yunasab an yutlaba bihi shifa'u min al-asqam wal ilal. Fa innahu, ya ce idan kuwa aka ce maka ai wannan ciwo ba za a warke ba sai an yi amfani da najasa, sai ya ce to tun da ka saba ma Allah, wannan najasar sai ta yi tasiri ma zuciyarka. In ji Ibn Qayyim Jawziya, ya ce fa innahu wa in asara fi izalatiha, in ma maganin yayi tasiri ya kawar ma da wannan ciwon, lakinnahu yuqibu saqman a'zama minhu fil qalbi. Wannan najasa da kai amfani da ita da cewar za a samu amfani a jikinta, bayan Allah ya ce in ya haramta mana abu wannan abin ba shi da kyau, kai ka kudurta cewa za a iya samun abu mai kyau a jiki, wato kana nuna naƙasar maganar Allah ta wajen gaskiya, to sai Allah ya sa maka naƙasa a zuciyarka. Don haka ko da wannan magani ya maka magani saboda yarda da kai da shi, to sai an samu naƙasa a zuciyarka bi quwwatil khubusi alladhi fihi, saboda ƙarfin wannan najasa da yake tare da maganin. Fa yakunu mudawa bihi, kenan kai da kai amfani da najasa ta wajen jinya, kad sa'a fi izalati sakmil badani, yayi ƙoƙari ya kawar da ciwon jikinsa, amma bi saqmil qalbi, ya mayar da ciwon a zuciyarsa. Allah ya sa mun gane. Mu dubi wannan bayani da ya zo cikin waɗannan ayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsananta mu Banu Isra'il saboda me? Ya faɗa mana cikin ayoyin da muka karanta, fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhilla lahum. Saboda zaluncin su. Me ake nufi da zalunci? Yawan saba dokokin Allah. Na biyu, muharabatul haqqi, suna faɗa da gaskiya, shi yasa ya ce wa bi saddihim an sabilillah. Na uku, at-tahayulu li tahlilil haram, suna ƙoƙari su dage sai sun halatta haram. Idan Allah ya haramta musu abu, to za su yi ta ƙoƙari su ga cewa sun halatta wannan abin. Shi yasa Allah madaukake cewa akhzihimur riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil, da cin dukiyar mutane ta hanyar ƙarya. In ka duba tafsirai, kamar misali tafsirin Ibnu Kasir a fasaran ayoyin nan, mujallad na biyu shafin 469, yana cewa inna Allah qad nahahum anir riba fatanawaluhu wa akhazuhu. Allah ya haramta musu cin riba, sai suka yi dabaran yanda za su ci. Wahtalu alaihi bi anwa'in min alhiyal, suka shirya da barbaru da dama na halatta wannan riba din, wasu nufin min shubahi. Fadalla ala amrayn, wannan yana karantar da mu abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mutum yana hana ma kansa alkhairin da Allah ya nufe shi da shi a dalilin zunubi da yake aikata ma Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta halal ga Banu Isra'il asali, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il, amma daga baya fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhilla lahum.
Daga baya Allah ya haramta musu wasu abubuwa. Saboda me? Saboda sabon Allah. Wannan yana nuna idan kana aikata zunubi, to kana haramta ma kanka samun wata rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duk sa'ilin da mutum ya lizimci sabon Allah, to yana hana ma kansa samun wani yanki na arzikin Allah. Akwai wani hadisi, hadisin Sauban, yana cewa innar rajula la yuharrimu rizqa bi khati'atin ya'maluha. Mutum yakan haramta ma kansa arziki a dalilin zunubin da ya aikata. Wannan hadisi fihi maqal, malamai sun yi maganganu a kansa. In ka duba Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3248, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum yakan haramta ma kansa arziki a dalilin zunubin da ya aikata. Amma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akwai littafin sa da ake kira Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, a mujallar na farko, shafi na 52. Wannan littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana akan musibar da take tare da sabon Allah. Musiba da take tare da sabon Allah, ya jera bala'in da zunubi ke kawo ma ɗan adam, suna da yawa. Yana cewa walil ma'asi min al-athari al-kabihati al-mazmuma al-mudirra bil qalbi wal badani fi dunya wal akhirah. Duk wani zunubi zaka samu yana lahani ma ɗan adam ta waje uku: yana lahani ma zuciyarsa, yayi lahani ma jikinsa, yayi lahani ma lahirarsa. Duk wani zunubi da ka sani, in ji Ibn Qayyim Jauziya, ya ce ta'adin da zunubi yake ma ɗan adam ba mai iya kimanta yawansa sai Allah kawai. Zunubi da kake gani, zai ce bari zai ƙirga wasu daga cikin. Ka nemi littafinsa, ya yi magana sosai akan abubuwan da zunubi ke jawo ma ɗan adam. Ya ƙirga, ya ce daga ciki hirmanu barakatil ilmi, akwai haramta albarkan ilimi. Za ka yi karatu mai yawa, amma wallahi karatun ba zai albarka ba. Dalilin da ya sa Allah bai sa albarka a cikin karatun ba, saboda akwai wani zunubi da kake mara. Wato hatta ilimi kansa Allah yakan ɗebe albarka idan mutum babu tsoron Allah a tare da shi. Yana cewa fa innal ilma nurun yaqzifuhu Allahu fil qalbi, saboda shi ilimi na addini haske ne da Allah yake jefa ma zuciya. Wal ma'asiya tutfi'u zalika nur, zunubi kuwa yana kashe wannan hasken. Lokacin da al-Imam Shafi'i yana yaro ya zo gaban al-Imam Malik ya zauna zai karanta Muwatta, Allah ya musu rahama. A ajabahu al-Imam Malik, yana kallon fuskan al-Imam Shafi'i sai ya sha'awarsa. Ya zauna gaban al'imamu Malik zai yi karatu, nan take sai al'imamu Malik ya sha'awarsa. Ma ra'a min wufuri fitnatihi, saboda alamar akwai albarka a jikin wannan yaro, wa tawaqqudi zaka'ihi, da kaifin basirarsa, saboda ya haddace Muwatta kafin ma ya je gaban al'imamu Malik, wa kamali fahmihi, sai ya ce masa: ya kai yaro, inni ara Allah qad alqa ala qalbika Nura, lalle na ga alama Allah ya jefa wani haske a zuciyarka. Shawarar da zan baka, nasihar da zan maka, fala tutfi'uhu bi zulmatil ma'asiya, karka batar da wannan haske da na ga alama Allah ya saka a zuciyanka ta dalilin duhun sabon Allah. Wato idan za ka yi sabon Allah, wannan haske da nake magani na kyautar Allah, babu shakka za ka rasa ta. Ko da an samu ilimin, ilimin ba zai amfani ba, ba zai amfanar wa mutum a duniya ba dai lahira. Idan ma ya amfana da shi a duniya, sai ya cutar da shi a lahira. Ibn Qayyim Jawziya ya ce sannan akwai albarka na arziki. Allah yana haramta wa mutum a dalilin sabon Allah. Kana da arziki, amma saboda sabon Allah sai Allah ya ɗebe albarkan cikin wannan arzikin, ya barka da musibar da ke cikin wannan arziki, in ji Ibn Qayyim Jawziya. Kuma gaskiya ne, domin idan Allah ya cire albarkan arziki, ga gidanka akwai ni'ima, akwai walwala, duk abin da mutum ke nema yana samu, amma sai a waye gari tsoron Allah baya gidan. Don haka ba mamaki ɗanka ma ƙoƙari yake ya kashe ka. Kaga an ɗebe albarkan dukiya. Ya kamata a ce dukiya ta samar maka daɗin duniya da lahira. Ya kamata a ce dukiya ta samar maka nutsuwa nan duniya da lahira. Sai aka wayi gari wannan dukiya babu shi. Kaga wannan shi yake nuna kana da dukiyan amma Allah ya cire albarka. Sai ka dubi abin da kake da dukiyan, babu shakka sabon Allah ne. Don duk mutumin da ya kusanci Allah da dukiyansa, Allah bai masa wannan ukuba. Ibn Qayyim Jawziya ya ce sannan akwai wahshatun yajiduha al'asi fi qalbihi bainahu wa bain Allah. Duk mutumin da ke sabon Allah, to yana samun wani kunci a zuciyarsa Tsakaninsa da Allah akwai wannan kunci. Duk mai aikata zunubi a kowane dare sai ya samu wannan takaici da damuwa. A kowane lokaci ya tuna yana sabon Allah sai ya yi wannan takaici. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce amma haza amru la yahissu bihi illa man fi qalbihi hayatun. Ba kowane fasiki ne yake saba ma Allah ya ji zafin zunubin da yake aikatawa ba, sai wanda a zuciyarsa akwai ragowar rayuwa, Allah bai riga ya kashe zuciyan ba. Sai ya ce wa ma li jurhin bi mayyiti ilamin, wa ma li jurhin bi mayyitin ilamun. Ai saboda idan gawa aka daba mata wuka ba ta jin zafi. Wai me yake nufi? Saboda idan zuciyar fasiki ta riga ta mutu, wallahi in ya tuna yayi zina sai ya dinga murna. Wato wannan ya gwada maka zinan da ya aikata bai nadama. Abin nufi, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, kamar mutum ne ya riga ya mutu. Shin idan an daba mara wuka yana jin zafi? Bai jin zafi. To amma idan kaga har kakan tuna kayi zina ranka ya ɓaci, kakan tuna ka saba ma Allah ranka ya ɓaci, akwai alamar raguwar rayuwa a zuciyarka. Allah ya sa mu gane. Yace daga ciki akwai alwahsha allati tahsul lahu bainahu wa bainan nasi. Zaka samu wannan sabon Allah da kake yana raba ka da mutanen ƙwarai, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wannan alama ce da take nuna makomarka ba za ta yi kyau ba a lahira. Domin duk mutumin da yake sabon Allah yakan yi ƙoƙarin nisantar mutanen kirki. Duk mai aikin zunubi zaka ga bai son ya kusanci mutanen ƙwarai, zai fi son a ce yana kusantar mutanen banza. To rashin kusantar mutanen ƙwarai mataki ne na shaidan na yanda zai raba shi da gidan aljanna. Domin da kaɗan da kaɗan yana raba shi da mutanen ƙwarai, yana raba shi da hanyar isa aljanna, har mutuwa ta cin masa a hanyar tafiya wuta. Don haka yasa zaka ga idan mutum yana saɓon Allah da dukiyarsa, ba a neman sa a masallaci inda ake wa'azi, ba a neman sa duk wani taro na alkhairi sai taron tsiya, saboda baya son ya zo masallaci don za a ce mai yin kaza ya yi haramun. To idan yana nisantar wuraren ibada fa, zai riƙa kusantar wuraren banza, domin ɗayan biyu ne. Ya ce fataqa'u bainahu wa baina imra'atihi wa waladihi wa aqaribihi, har a wayi gari wannan mutumin ya auka cikin waɗanda Allah yake kira hizbu shaitan, yan ƙungiyan shaitan. Za a wayi gari hatta ɗansa bai ganin baban yana da daraja, matarsa ba ta ganin darajarsa, makwabta ba su ganin mutuncinsa, saboda duniya ta shaida bai da halin kirki, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Sannan ya ce ta'asiru umurihi, al'amarin mai saban Allah kullum rikicewa yake, baya gyaruwa sai ran da ya tuba. Wato wannan yana daga cikin abin da yake ya ba mu siffofi na Yahudawa, wanda yana cewa daga cikin bala'in sabon Allah akwai hirmanu ta'a. Zaka ga ba a biyayya gare ka, ga ka da dukiya, ga ka da ƙarfin mulki, amma babu mai maka biyayya har cikin gidanka ba a ma biyayya. Zaka ba da umarni amma ba za a ɗauka ba. Saboda me? Saboda ka saba wa mahaliccinka. Don haka Allah ya sa na ƙasa da kai su ma suke saba ma. Babu wanda zai ga darajanka saboda baka ga darajan dokar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan babu shakka abin da Ibn Qayyim ya faɗa gaskiya ne. In ka duba mutumin da yake sabon Allah, zaka taras da waɗannan bayanai da yayi suna tare da shi. Musamman yana magana kamar misali wanda harkan cinikinsa ya zama kuɗin ruwa, yadda manzon Allah yake faɗa, in ka lura ba za ka taɓa, la tajiduhu fi sa'adatin wala fi raha, ba ka samun shi a cikin hutawa ko a cikin nutsuwa ta rayuwa, ba ka samun shi, kullum a cikin damuwa yake. A nan al'amari na biyu, darasi na biyu da muke samu game da wannan karatu, wato shine mu guji yin dabara mu halatta haram, mu guji haka, domin abin da Yahudawa suka yi kenan, suka jawo ma kansu fushin Allah. Mu musulmai mu guji aikata abin da zai jawo mana fushin Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa kafin ya bar duniya. A hadisin Abdullahi bin Amr yana cewa la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Duk wata musiban da ta samu banu Isra'ila a da sai ta samu al'umma ta, inji manzon Allah. Allah ka sa ba ma ciki. Kuma ya ce hazwan na'ali bin na'ali, wato duk wani mugun hali da aka samu Ahlul kitabi sun yi da, sai an samu musulmi yayi kamar sa a yanzu. To wannan kaga ya sa ya zama darasi gare mu. Yahudawa sun yi dabaran halatta haram, wajibi ne mu yi hattara.
Idan muka halatta haram, muna shiga wannan sahu. Don haka yasa Ibn Qayyim al-Jawziya yake magana a littafin Ilamul Muwaqqi'in a mujallar na 5 shafin 188, yana cewa falhilatu jinsun, wato hila, abinda ake ce ma alhila, don malaman fikihu sun ware babuka da suka yi magana kai. Akwai babuka da dama da aka ware a littattafai, zaka ga ana magana akan abin da ake ce ma alhila. Menene alhila? Alhila shine at-tawassulu ila istihlal al-muharram, kayi dabaran da zaka halatta haram, wa ibtalil huquq, kayi dabaran da zaka bata hakkin wani ya zama naka, wa isqatul wajibat, ka kulla dabaran da zaka saukar da abin da Allah ya dora maka wajibi ne, kayi dabaran da zaka mai da shi ya zama ba wajibi ba. Wannan shine ake kira alhila, wanda wallahi a yau dabara da ta shiga jikin, wato cikin musulmai ta mu'amalarsu, hanyoyin da aka samu hila sun shiga rayuwarmu ya fi na zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi, domin Annabi yana tsawatar mana, yana ce mana: la tartakibu martakabal yahudu, kar ku yadda ku yi abin da Yahudawa suka yi fa, fatastahillu maharim Allah, ku a wayi gari kuna ƙoƙarin halatta abin da Allah ya haramta, bi adnal hiyal, ta dabara ƙarami, wato ta karamar dabara, mutum ya shirya dabara yadda zai yi halatta abin da Allah ya haramta. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya faɗa. Kuma cikin ikon Allah, yanda sahabbai, malamai suka yi bayani, kamar misali Shekul Islam Ibn Taymiyya, akwai littafin da ya rubuta da ake kiransa Bayanu Dalil, shafin 121, yana cewa zamanin sahabbai gaba ɗaya ba a samu shirya dabara na halatta haram ba har sahabban manzon Allah suka kare rayuwarsu. Zamanin tabi'ai ba a samu ba. Shekul Islam ya ce sai fi awakhiri asri sigari tabi'in ba'da al-mi'ati al-ula bi sinin kasira, sai bayan rasuwar manzon Allah da shekara 100 da yan kai sannan aka fara samun musulmai sun fara amfani da dabaran halatta haram. Kaga kenan sahabbai sun ɗauki karantarwar manzon Allah, ba su yadda sun yi dabara na halatta haram ba har suka bar duniya. Haka nan tabi'ai, ana cewa sai da aka kawo ga ƙananan tabi'ai, wato a zamanin su ne aka fara samun mutane na shirya dabara yanda za su halatta abubuwan da Allah Maɗaukaki ya haramta. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 29, shafi na 45. Yahudawa su suka fara shirya dabara na halatta haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu a kul. Don haka Shekul Islam yake cewa falam tazidhumul hiyalu illa bala'an. Duk mutumin da zai shirya dabara don ya halatta haram, to wannan dabarar tasa ba ta ƙara mar komi sai daɗin bala'i. Shi yasa Allah ya gaya mana a Suratul Nisa da muka karanta a yau, fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim. Duk sa'ilin da kai tunanin zaka yi zalunci, to sai Allah ya tsananta al'amari a kanka. Don haka nisantar wannan hali shine mafi dacewa. Yana cewa abubuwa guda biyu ne ke sa mutane su kai ga shirya dabaran halatta haram. Na ɗaya shine zalunci, kamar yadda Allah ya ba da misali da Yahudawa, fa bi zulmin min allazina hadu. Sannan na biyu jahilci, domin da yawa saboda jahilci ba su san haramun ba ne. Zaka samu musulmi yana ƙoƙarin halatta haram, shi bai ɗauka cewa haramun yin hakan, dabaran halatta haram ɗin laifi ne a wajen Allah ba. Musamman a yau zaka ga mutum yana so ya taimaka ma ɗan uwansa, ma'aikaci ne na gwamnati, yana so ya taimaka ma abokinsa ko ɗan uwansa, wansa ko ƙani ko wani dangi. So don haka zai ba shi aiki kwangila. Wannan kwangila 100,000 zai yi shi, ko ina an riga an sani, amma zai rubuta wannan kwangila miliyan 10 ne. Ina so ka lura, wannan abin da ya aikata, me yayi? Ya yi ƙoƙarin ya halatta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, domin in ya ɗauki kuɗin ya bashi, ya yi haramu. Haka ne ko? Bari ya halatta wannan hanya. Hanyar da zai halatta shine ya ba da ta sashin kodago. Na'am, kodago idan ka yi aiki aka biya ka yi halal ne ko? To amma a nan bari ya tsuga kuɗin wanda an san ya fi ƙarfin wannan aikin. Saboda haka idan ya yi aikin sai a bashi miliyan 10, kuma 100,000 yana wannan aiki. Wannan hila ce, babu ko shakka, dabara ce na halatta haramun.
Saboda kai ka sani in ba dalilin wannan kodagon ba, ai ba zai samu wannan miliyan 10 ba. Me yasa aka tsara? Saboda a yi amfani da wani gefen shari'a a haram a halatta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Wannan yana cikin rayuwar mu sosai. Sannan akwai abin da ake ce ma albai'u tasalsuli, wanda shi ma ya yawaita. Mutum zai ɗauki jari, za a ce ma ga wani kamfani, in ka sa jarin 100,000 to ba faɗuwa har abada. Sai mutum ya shiga, kuma ƙarya ce. Duk akwai ƙa'ida na mu'amala tsakanin mutum da mutum a cinikayya. Ƙa'idar ita ce, idan uwar kuɗi ta samu na ƙasa, dole riba shi ma zai faɗi. Duk cinikin da za ka yi, duk wata harka da za ka ƙulla da mutum ya ce maka babu faɗuwa, to da ya faɗi haka ka sani ka shiga haramu. Saboda shari'a ba ta taɓa yarda musulmi ya shiga kasada ba, kuma ba a taɓa samun cinikin da za a ce riba ake ci ba har abada. Dole za a samu hawa, a samu gangara. Saboda haka yasa shari'a ba ta yarda a yi yarjejeniyan cinikayya, wato a haɗa jari yanda za a yi kasuwanci amma kai riba kake ci baka faɗuwa kullum ba. Duk cinikin da kaga an ce maka riba zaka ci babu asara, to babu shakka wannan ciniki ya saba ma ka'ida na shari'ar musulunci. Akwai littafi da aka rubuta musamman kan abin da ya shafi kamar hannun jari wanda ake ce ma al-ashum wa sanadat. In ka duba shafin 180 zaka gani. Sannan akwai dabarar da mutane kan yi. Misali, matarsa na haila sai ya sayo kondom, sai ya yi amfani da kondom ya tara da ita. Wato tunda Allah ya ce ku nisanci mata in suna haila saboda kazanta ne, to sai ya ce tunda kazanta ne bari ya amfani da kwaroron roba. Kaga in ya yi amfani da kwaroron roba, wannan bai taka wannan dokan na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya manta cewa yana ƙoƙarin ya halatta haram ta dabaransa. Tunda Allah ya haramta, duk tunanin da za ka yi ka kutsa ma haramun, to wallahi wannan tunani ana ce mara hila. Illa dai kawai hila din yana nan iri-iri. In ka duba littafin Ilamul Muwaqqi'in, mujallad na 5, shafin 184, Ibn al-Qayyim Jawziya ya magana mai tsawo akan shirya dabara akan dokokin Allah. Akwai hila da aka haramta, akwai hila da aka halatta, akwai hila da take iya zama mustahabi. Wato hila da aka haramta, misali, mace tana son rabuwa da mijinta, shi kuma ya ƙi ba ta takarda, ita kuma ba ta da halin hul'i. Sai wani malami ya ce mata, ai idan aka samu ɗayan ma'aura ya yi ridda, aure ya mutu. Sai ta ce an gama. Tana zuwa ya ta ce ai ni yanzu na zama kirista, tana gaya wa mijin. Kaga ta ce ta zama kirista don me? Ta samar makanta kafa na kashe wannan aure. Wato hila ne aka yi amfani da ita don a kashe aure, domin da zaran ta ce ta bar musulunci, babu shakka aure ya mutu. Da zaran kuma aure ya mutu, kaga kenan tana da daman wato ta yi wani auren. Saboda haka za ta ƙyale shi, bayan wani lokaci sai ta dawo musuluncin, sai ta je ta furta kalmar shahada. Allah ya sa mun gane. In ta furta kalmar shahada, kaga dai riddan da ta yi, ta yi amfani da shi ne don ta kashe aure. To shine malamai suke cewa da zaran ta furta kalmar ridda, ta fita musulunci. Sannan tana samun tsananin hukuncin Allah, wanda abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa, falam tazidhumul hiyalu illa bala'an. Duk wanda zai yi amfani da dabaran halatta haram, to wannan dabarar tashi ba ta ƙara masa komi a wajen Allah face bala'i. Saboda yana ganin zai iya ma Allah dabara, zai iya ma Allah dabara ya halatta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Haka kuma wanda zai amfani da wanda zai yi zina, akwai waɗanda suke zina. Yana daga cikin musibar da ta samu wasu 'ya'yan musulmai a wannan zamani, Allah ka mana kariya ka raba mu da ita. Ba abin mamaki ba ne ana gobe za a ɗaura wa mace aure, yau ta yi zina. A wannan zamani ba abin mamaki ba ne, yana aukuwa da yawan gaske. To sai mace ta yi zina, yana daga cikin tambayoyi da akan aiko mana mu ba da amsa. In ta yi zina, ana gobe za a ɗaura aure, sai ta tafi asibiti, sai a mata scanning. Idan an tabbata ba ta da ciki, magana ta ƙare. Kaga kenan ba buƙatar istibra'i. Wato scanning ya ɗauke wa mace istibra'i. Haka wacce mijinta zai sake ta, a je a yi mata scanning, tunda babu ciki shi kenan washe gari ta ɗaura aure. Wannan shi ma ya auku, ba wai zato ake ba, ya auku billahi azim. Mace an mata shika, Washe gari ta ɗaura aure saboda wai ta je asibiti an yi sikanin, an tabbatar mata ba ta da juna biyu. Wato sikanin yana iya kawar da dokan Allah. Wannan jira da za ta yi na wata 3 ba ta yadda ba, ko jini 3 na idda, ai wahala ne. Tunda Allah ya kawo sauƙi yanzu ana iya scanning, shikenan bari a yi amfani da wannan scanning a kawar da dokan Allah. Wannan ma hila ce. Ka duba fatawar lajina, mujallar na 20, shafin 408. Akwai waɗanda ke amfani da hila ta wajen cinikayya. Wannan bai cika aukuwa a ƙasar nan ba, duk da cewa yana aukuwa ga kamfanoni. Kamar misali idan za a yi auction, gwanjon mota, za a yi gwanjon mota. To idan mutum yana da mota, wannan yana aukuwa a ƙasashen Laraba, motan nan ta tsufa, zai kai ta inda ake auction, amma zai shirya da abokansa, in mun je ku tsuga kuɗi akan wannan akwala saboda in samu kuɗi mai yawa. Saboda haka abokan za su zazzauna kamar masu saya. Idan an zo ana auction, wannan zai ce ya saya 100,000, alhali motan bata wuce 10,000 ba. Sai ce 100,000, wancan ya ce a na ƙara 150,000, har dai a kai ta 300,000. To shikenan mai 300,000 ne yana faɗa, sai abokan su yi shiru. Dama sun latsa ne, shiryawa aka yi da mai mota, ya za a yi wani ya sayi banza su kuma su samu kuɗi. Kaga kenan an shirya dabara na halatta haramun, yanda za a yi a ci dukiyar wani. Haka ga wanda zai ke harkar land misali, ya sani darajar fili, kai baka sani ba. Ya san darajar fili, kai mai fili baka sani ba. Don haka sai ya ɗauki filinka ya je ya ciniki da shi, ko ya tafi wajen wani wanda ya san yana buƙatan fili mai irin wannan daraja. Ya samu wannan mutumin ya ce masa, ina da fili wanda ya dace da buƙatar ka, yana wuri kaza da kaza, ko in yi ma ƙoƙarin yadda za ka same shi? Ya ce yana so. A ka yarda za ka sai filin na a kaza? An gama cinikin, mai filin ba a ma same shi ba. Ya ce yana yarda zan sai filin na a miliyan 50. Sai ce to, sai dawo wajen mai fili, wannan fili fa mutane sun fara harinsa, in dai ka yarda lallai za a sama maka kuɗi a jikinsa. Kai nawa ka yi ma filin kuɗi? Ya ce to fili a yanzu wannan ai ba zai wuce 500,000 ba, ko ba zai wuce 500,000. Ce to ba kome, in dai kana so ni zan iya ninka maka ma a sama maka miliyan 1. Ya ba laifi. Miliyan 1 a fili? Ya ce miliyan 1, in ka yarda mun yarda, ka bani takardanka, duk riban da ya hau nawa ne. Ya ce na yarda, shikenan. Sai ce to alhamdulillah. Sai ta wajen wancan ya karɓo miliyoyi, sai cire miliyan 1 ya kawo ma mai fili. A nan a yarjejeniyar da aka yi zahiri zaka ce bai da laifi ko? Hila ce ya yi irin ta Yahudawa don ya shiga dukiyar wani. Dabara ce ya yi don ya ci dukiyar wani ta hanyar zalunci. Me yasa ba zai gaya mar na je na latsa filinka zai yi miliyan 50 misali, na latsa, amma saboda aikin da na yi ina son nima fa ka biya ni hakkina mai kauri? Su yarjejeniya ce ba komai, ga miliyan 10, wannan kuma halal ne. Me yasa bai gaya mar ainihin kuɗin ba? Sai da ya je ya gama ciniki da filinsa sannan ya zo ya yarjejeniya da shi. Akwai abin da yake ɓoyewa, domin dama ita hila kenan. Akwai abin da ake rabewa na dokar Allah wanda Allah ya halatta, sannan sai a yi targetin wancan riba da ake nema na halatta dukiyar musulmi. Allah ya kare mu. Amma kuma duk da haka akwai hilar da shari'a ta halatta, kamar da Ibn Qayyim al-Jawziya yake faɗa a littafin Ilamul Muwaqqi'in. Kamar misali, yana daga cikin hila dabara wacce malamai suke cewa halal ne, mace da azumi. Akasarin mata da wuya su cika azumin su, suna cikin azumi haila zai bijiro. Sai malamai suna cewa babu laifi idan akwai ƙwayar magani da mace za ta sha. Kaga wannan ma hila ne na canza hukuncin Allah. Amma hilan nan ba haram ba ne, saboda me? Zai daɗa kai mace ne kusa da Allah, ba nisantar da ita daga Allah ba. Saboda haka hilar da za ta daɗa kai ka kusa da Allah, malamai na cewa wannan ba laifi ba ne. Ba laifi ta sha wata ƙwayar da zai hana ta yin haila saboda yin azumin ta kamil, ba tare da an samu kafa ba, don ba mamaki gaba ta samu wahalan biya. Don mata suna da wannan matsala, za ka samu mace shekara 5, 6 ba ta biya azumi ba. Saboda magance wannan take neman ba ta damar ta sha ƙwaya saboda ya hana ta wannan, koko lokacin aikin haji. Wannan duk hila ce wanda malamai ke cewa babu laifi a kai. Akwai hila wanda wasu suke ta wajen gado. Yana son ya fifita wani ɗansa akan wani, an nuna masa cewa idan ka mutu dukiya za a raba daidai, sai ce a babu, wane zo. Da ya zo sai ya bashi wata kyauta, ya bashi wata kyauta mai yawa kafin ya mutu.
Ya ba shi kyauta mai yawa kafin ya mutu. Malamai suka ce in ya mutu sai ya dawo da kyautan nan an raba ma sauran yara, saboda wannan hila ce ta fifita wani yaro akan wani yaro, alhali kuma Allah ya daidaita magada. Akwai hila yana nan da dama waɗanda mutane ke aikatawa, kamar misali wanda ya san zakkansa a watan azumi yake yi. Ok, da aka kawo Sha'aban, azumi ya kusa, sai ya ɗebe kuɗin gaba ɗaya sai ya zuba a kasuwanci. Sai ya bugo tambaya, to malam, yanzu gaba ɗaya kuɗin kuma ya kasa nisabi ba. Kaga dabara ce ko? Don haka malamai suke cewa idan dukiyarka ta kusan shekara sai ka kassara ta, to dole sai ka fidda zakkan nan. Saboda me? Saboda kaucewa daga haɗarin yi ma Allah dabara a cikin addinin Allah. Wallahi malamai sun yi rubuce-rubuce da dama akan hila ɗin nan, kama daga Shekul Islam, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya, babu ma wanda ya magana akan hila irin Shekul Islam rahimahullahu ta'ala. Akwai littafin da ya rubuta musamman akan haka, Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi. Akwai al-Imam Shatibi a littafin sa da ake kira al-Muwafaqat. Littafai na nan da dama waɗanda malamai sun yi tsawatarwa akai, hatta littafin Sahihul Bukhari. In ka duba Sahihul Bukhari zaka ga akwai kitabun da al-Imam al-Bukhari ya ware musamman a littafinsa wanda yake masa suna Kitabul Hiyal. Ya ware ne saboda magana akan shirya dabara na canza hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.